Isa Randawa.
An zaro wani maciji mai tsawon gaske daga cikin wata mata bayan ya shiga ta bakinta a lokacin da take bacci. Matar ta fara jin rashin lafiya bayan macijin ya shiga cikin cikinta a ƙauyen Lebashi. Likitoci sun cire macijin bayan sun sanya wani abu a bakinta a asibiti. An sanya macijin a cikin wani bokiti, amma kuma ba a tabbatar da ko yana da rai ko a'a ba. A wannan rahoto da Daily Mail ta fitar, macijin ya shiga cikin ta ne a lokacin da take tsakiyar bacci a tsakar gidanta da ke ƙauyen Lebashi a Dagestan. A lokacin da ta fara jin rashin lafiya, sai ta garzaya zuwa asibiti inda aka fara duba lafiyarta. A lokacin da aka cire macijin, an nuno likitan lokacin da yake aikin cire macijin, inda ya sanya wani abu mai tsawon a bakinta ya zaro macijin. A yayin da aka gabatar da wannan aiki kan matar, ɗaya daga cikin likitocin an jiyo shi yana cewa, "Bari mu ga wani irin abu ne a nan." Bayan ciro macijin, wata mace daga cikin likitocin ta ɗauki macijin da hannunta cikin yanayi na tsoro da mamaki. Mutane a ƙauyen nan Libashi sun ce irin wannan lamari yana faruwa a lokuta da dama, kuma sun shawarci mutane da yawa akan su daina kwanciya a waje, saboda a kowane lokaci maciji zai iya shiga bakin mutum. Isa Randawa, Duniyar Labarai.
Allah ji kanki kuma yayi rahama gare ki, ke kin ka sanna kafin kowa ya sanni, ke kin ka ji ni kafin su masu ji ni, kin taimake ni kafin ma in kira ki mama. Allah ji kanki kuma yayi rahama gare ki, ke kin ka sanni kafin kowa ya sanni, ke kin ka ji ni kafin su masu ji ni, kin taimake ni kafin ma in kira ki mama. Mamar mu ta mu kuma komi na ta namu mama. Farin cikin uwa yayaye su samu mama. Ko na ta ɗaya ne ya rage za ta ba mu mama. Burin ta ɗaya ne ɗan ɗana ya samu mama. In tashi na da kirki zai taimaka wa mama.